Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku je ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kowace rana gani na zo muku da wata tsaraba. Yau ina ɗauke da babban sirri ne wanda Hausawa suka ce magani a gonar yaro bai sani ba har ya sare. Wato wani babban sirri ne wanda gashi dai muna mu'amala da shi kullum amma mu san amfanin sa ba. Wato zan ba mu sirri ne akan ko da mutum cikin tsautsayi ko an ba shi guba ko wani poison ya sha ko kuma ya sha a rashin sani dai da sauransu da makamantan haka, to insha Allahu ga magani cikin sauƙi da izinin Allah. In dai da sauran kwana gaba to aka yi amfani da wannan haɗi da zan yi magana a kai, to insha Allahu za a tashi. In dai da sauran rayuwa, Allah ya riga hukunta da sauran rayuwa, to insha Allahu aka yi amfani da wannan magani to za a warke, za a fitar da wannan guba kuma za a tashi lafiya lau insha Allahu. Wato kafin na muku bayanin wannan laƙani shine, idan zuwan ku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Musa Muhammad Gyara Kayanka, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna kuma ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magunguna da zarar mun ɗora a YouTube za a sanar da ku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. To abin da za a nema domin magance matsalar wato kamar shan ko cin wani guba hakan nan, wani abu ne wanda da zarar an sha ba ɓata lokaci za a iya tafiya lahira ko da shiri ko babu shiri, kamar irin su maganin ɓera, irin shinkafar ɓera da sauran makamantansu. Wani mugu abu da aka san da yin an ci za a iya mutuwa kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ga magani wanda idan an ci wannan abun bisa kuskure da rashin sani da sauransu, to insha Allahu za a tashi in aka amfani da wannan, wanda masana suka bincike suka tabbatar da haka. Kuma ka riƙe ka haddace a kanka, ki riƙe ki haddace a kanki, ko da wata ran haka ta faru da wani kana kusa, to a yi gaggawar haɗa wannan haɗi a baiwa mutum, insha Allahu zai tashi. Abin da za a nema shine wato an san karan dawa ko kuma karan masara, masara ko dawa, karansu idan ya bushe, kara dai bayan an ɗeba amfanin gonar, karan nan dai da aka sani wanda ake amfani da shi wajen irin su danga da makamantan haka ko gado ko wani abu, to karan nan shi za a samu, ko na dawa ko na masara, su biyun nan banda gero ko maiwa, dawa ko masara, abin da dai masana suka fitar kenan. Wato idan aka samu wannan kara sai a ƙona shi, idan aka ƙona shi sai a ɗebi wannan gawayin kara ɗin, tokar kara ɗin, za a ganta baƙa, kafin ya murje ya zama abin nan, lokacin da ya gama cinye wuta sai a kashe shi, ko da ƙasa a rufe shi da ƙasa ya mutu. Bayan ya mutu, saboda kar ya koma ya yi fari kuma bayan ya ƙone ɗin, to saboda haka sai a ɗan kashe shi da ko da ƙasa ne. Idan aka kashe shi bayan ya ƙone ɗin kenan, sai a ɗauki wannan tokar kara ɗin, gawayin kara ɗin, sai a murje shi ya koma gari. Idan ya koma gari sai a samu ƙaramin kofi haka nan, sai a zuba manja, manja kamar rabin ƙaramin kofi ɗan daidai misali, sai a kawo wannan tokar kara ɗin a zuba kamar cikin cokalin cin shinkafa haka nan daidai misali, sai a zuba, sai a gauraya, a gauraya, a gauraya, a baiwa mutum ya sha wanda ya ci wannan guba ɗin ko ya sha wannan poison ɗin. To insha Allahu zai tashi da izinin Allah, inda da sauran rayuwa ba zai mutu ba, zai tashi cikin sauƙi kuma ba tare da an je asibiti ba ko an yi ta wahala. Insha Allahu mutum zai tashi. Tokar kara a haɗa da manja a baiwa mutum ya sha, insha Allahu zai warke daga cin guba ko shan guba. Kada ku mance ku danna mana subscribe. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka, na baku wannan taimako fi sabilillahi. Idan an gwada an dace, a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaka. Saboda haka kada ku mance ku danna mana subscribe. Lambar waya ta domin neman ƙarin bayani ko kuma wata matsala ta daban ita ce 08036472402. Ita ce za a kira ni ko kuma a tuntuɓe ni ta WhatsApp. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.